أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mahalicin kowa mai kome mai iko, wanda cikin ikonsa da ƙaddararsa ya ƙaddarci rayuwarmu ta kawo wannan rana ta 25 ga wannan wata na Ramadan da muke ciki, shekara ta 1442, kuma ta dace da ranar Juma'a, rana da aka ayyana rana ce da za a rufe wannan tafsiri da aka saba gabatarwa na Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, asasawar almarhum a Sheikh Ismail Idris Zakariya, a nan cikin garin Azare, ƙaramar hukumar Katagum, cikin wannan masallaci na Kitabu wa Sunna Juma'at Mosque. Alhamdulillah, muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya bisa wannan ni'ima da nuna mana wannan rana da nuna mana wannan lokaci da ya yi. Kuma kamar yadda aka saba yake cikin tsari, insha Allahu malam zai gabatar da tafsiri, amma cikin takaitattun lokuta, domin sauraron jawaban shugabanninmu, don jin kalmomi da za a ambata mana ko kuma za a faɗa mana wanda za su zama guziri gare mu. Za mu tafi muna ta ɗabbaka su cikin aiki. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka, ya mana arziki da nisan kwana, rayuwar mu ta kai baɗi, mu dawo a ɗora daga inda aka tsaya. Alhamdulillah, yanzu za mu ba wa malam dama zai ci gaba da gabatar da tafsiri, sannan kuma zai zaɓi gurbi da ya ga ya dace cikin mintuna 30 domin ya ɗisa aya, sannan mu ci gaba da gabatar da kuma sauran jawabai kamar yadda yake a cikin tsari. Akramakallahu, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. الله.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون وعدا عليه حقا، ويقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو
وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kadai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, wato 25 ga watan Ramadan, Hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1442, wadda ta zo daidai da ranar 7 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Yau ma Allah ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci namu na Ahalus Sunna wanda ke cikin wannan gari na Azare a Sardauna Road, wanda Alhaji Musa Bello, sarkin kasuwar Katagum, Allah ba shi iko da dama ya gina wannan masallaci, kuma ga shi a hannun ƙungiyar Izala mai helkwata a garin Jos, wanda yake mun zo muna gabatar da wannan tafsiri a ciki. Muna roƙon Allah, wannan bawa da ya aikata wannan aiki, ya kashe kuɗinsa, ya ɗauki lokacinsa, ya nemi yardar Allah, Allah ya taimake shi akan wannan aiki, Allah ya karɓa masa. Allah ya sa rabon gidan aljanna ne, kuma Allah ya sa ya zamanto sanadi na kariya dangane dukkan matsaloli da damuwa. Allah ya tsare. Muna addu'a ga dukkan 'yan uwa da suke ba da goyon baya ta wannan aiki da ake yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan tafsiri yana gudana ne ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda take da helkwata a garin Jos, wacce marigaya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya asasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa, tare da malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malaman suna da suka gabata. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai, maza da mata da suka koma ga Allah. Mu da muke raye, Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara wa rayuwarmu albarka, ka ba mu kariya da tsaro, musamman ma shugabanmu khalifa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya ƙara masa imani da albarka, Allah ya ƙara masa kariya, tare da mataimakansa, wato na ɓangaren majalisar malamai a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da kuma mataimaki na biyu a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, da ɓangaren majalisar gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi da mataimakansa, da daraktan agaji na ƙasa shi ma da mataimakansa, da dukkan 'yan majalisu na ƙasa da sakatarorinsu da kwamitoci. Muna roƙa musu Allah ya taimake su baki ɗaya. Haka nan shugabanninmu na jihohi a wayannan matakai, ɓangaren masa malamai da gudanarwa da agaji da 'yan kwamitoci, hakan nan local governments da ainihin wato ɓangaren Masar malamai, gudanarwa da agaji da 'yan kwamitoci, haka nan rassa, wato waɗanda suke su ma ɓangaren masa malamai da gudanarwa da agaji da 'yan kwamitoci, sannan da ɗaiɗaikun mutane bayan Allah wanda suke ba da dukiyarsu don ciyar da wannan aiki gaba, kamar musamman akwai wanda ake ce masa man to man. 'Yan kwamiti sun yaba da aikinsa ƙwarai da gaske cikin gudunmawa da yake ba da. Allah ya ƙara dukiyarsa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, da sauran waɗanda suka ba da gudunmawa, Allah ya taimake mu. Sannan muna addu'a ga jagorori na wannan gari ta ɓangaren gwamnati da mulki. Ubangiji Allah ya ƙara musu albarka da taimako, Allah kuma ya sa mu dace. Muna addu'ar fatan ƙarin zaman lafiya a wannan gari na Azare da wannan masarauta ta Katagum da kuma wannan jiha baki ɗaya da arewacin Najeriya da ma Najeriyar baki ɗaya, tare da jihar mu ta Adamawa da sauran jihohi. Allah ka rufa mana asiri. Insha Allah za mu ci gaba da karatu daga yadda muka tsaya zuwa yadda Allah ya so mu kai. Muna fatan Allah ya mana jagoranci, ya kare mu daga barin faɗin abin da zai zamanto matsala ga addini ko ga rayuwar mu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Saboda haka alarama, bismillah.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Na'am.
وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
To Allah yana bayyana mana cewa alladhina atainahumul kitab, lalle waɗanda muka ba su littafi, Ya'rifunahu, suna sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san shi. Ay al-ilmu al-mushtamilu ala na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wato suna da ilimin sanin cewa siffa da kama da yanayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka yana cikin littafinsu. Saboda haka wata hawilil qibla, batu na canja alƙibla kuma daga Baitul Muqaddas zuwa Ka'aba, shi ma wannan abu sananne ne a littafinsu. Wa zalamu ba'da wato atba'i, sai ya zamanto sashin waɗansu wanda suke bin baya sai suka zalunci kansu dangane da wannan al'amari. Kuma sanin nan da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka ɗauka ƙaramin sani ne. Yace kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san 'ya'yansu. Kaga wanda duk Allah ya bashi dama ya aure, ya samu ɗa, ya haihu, ya ga ɗan a gabansa, akwai yadda za ya shiga ɗan bai gane ɗansa ba? Kun ga babu. Dan in ta yi daren taure, ko a duhu ka ji maganar ɗanka kana iya ganewa, saboda mu'amala ta yau da kullum. Saboda haka, amma duk da haka sai suka sa ƙafa suka shure, kamar ma babu wannan labarin a cikin littafinsu. Saboda haka bina'atihi fi kutubihim, wato da siffarsa a cikin littattafansu. Qala Ibn Salam, wato Abdullahi ibn Salam yana cewa laqad araftuhu, lalle haƙiƙa na san Annabi sallallahu alaihi wasallam, hina ra'aitu, lokacin da na gan shi, ina ganin sa sai na gane shine wanda na karanta labarinsa da siffarsa da yanayinsa da komai nasa, sai na gane shi. Kama a'rifu ibni, kamar yadda na san ɗana, yadda zan gane ɗana duk furmutsi, to haka na gane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai wa ma'arifati li Muhammad, ya ce sani na ma da Muhammad, yadda nake iya gane shi, ashaddu, shi ya fi tsanani akan sanin ɗana. Wataƙila yana iya samun mantuwa akan batun ɗansa, amma ba zai iya manta siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda ya san ta sani na haƙiƙa. Kun ga wannan masu gaskiya kenan. Shi mai gaskiya baya ɓoye gaskiyarsa kuma baya kwana da ita. Wanda yake munafiki, wanda yake kafiri, shine yake dungu yake kwana, ba a samun mai ƙaƙƙiyar magana tattare da shi. Sai ya maka dungu, in ka kama sai ya miƙe hannu. Ka kama mutum da ya baka da sai ka riƙe, ka riƙe da ƙarfi, sai haka mai ka riƙe, ka riƙe shirme. To haka wato munafiki yake, haka kafiri yake. Allah ka raba mu da kafirci, Allah ka raba mu da munafurci. Allah ya ce wa inna fariqan minhu, lalle waɗansu jama'a daga cikinsu, la yaktumuna al-haqqa, wallahi suna ɓoye gaskiya. Wace ce gaskiya da suke ɓoyewa? Na'atuhu, bi ma'ana na'atu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa hum ya'lamuna, alhali suna da masaniya, ba rahin sani ba ne, ba mantuwa ba ne, ba wai ainihin wani abu ne, kawai ganganci ne na rashin nuna ƙauna akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ay anna sifata Muhammadin maktuba fi Taurata, lallai sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana rubuce a cikin Attaura, wal Injil, kuma tana rubuce a cikin Injila. Wa anna kitman alhaq ma'asiyatu, kuma lallai wato ɓoye gaskiya wato laifi ne babba. Saboda haka kada ka yadda idan ka zo ka san abu gaskiya kai kwana a ciki. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa qul haqq walau ala nafsi, ya ce ka faɗi gaskiya ko da akan ka ne. In ya so akwai hanyar da zaka bi kai roƙo ka fita daga wannan matsala ɗin, to shi ya fa maka alkhairi akan ka yi ƙarya. Ku duba lokacin da aka tafi yaƙin da wasu ba su je ba, wasu ka zo suka ɗan yi koke-kokensu na matsala, uzuri kaza kaza, suka ce kai, bai kamata mai ƙarya ba, garan faɗi gaskiya, ba uzuri ba matsala, babu wanda ya hana mu zuwa, zuwa ne dai ba mu samu mun yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a ƙaurace ma wa'annan mutane, kar a yi magana da su, kar a zauna tare da su, matansu ma su ƙaurace musu. Suka zamanto gabaki ɗaya wa ala salasatul ladina kullifu, su ne waɗanda Allah ya ce mutane guda uku da aka ainihin wato jarraba su da irin wannan matsala. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To saboda haka in ka faɗi gaskiya, ko da ka samu jarrabawa ta matsalar damuwa, to alkhairi zai biyo baya. Allah Ubangiji ya taimake mu. Wa hum ma'a zalika katamu, Ya ce su tun duk da haka amma sun ɓoye, sun san gata a littafin Attaura, gashi a littafin Injila, amma duk da haka sai da suka ɓoye. Suma allaka fi sha'an alƙibla at-tawjihat al-atiya, sannan sai ya ƙara bayani dangane da abin da ya shafa alƙibla da waɗansu fuskantarwa masu zuwa. Faƙala, sai ya ce me?
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah ya ce, kamar yadda malam ya magana, ya ce hadha alladhi anta alaihi, ya ce wannan abin da kake kansa, kar ka ji ɗar, kar ka ji gezau, kar ka samu wata kasala. Alhaƙu gaskiya ce, kuma gaskiyar nan min rabbika, daga wajen Ubangijinka ne. Allah wani wajen ya ce alhaƙu min rabbikum, wato cewa faman sha'a falyu'min.
الحق من ربك.
Na'am.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Na'am.
إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
Na'am.
إن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Na'am.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana alhaqqu min rabbika, wannan gaskiya ce daga wajen Ubangijinka a cikin wannan aya. A waccan kuma sai aka ce wa qulil haqqu min rabbikum, ku faɗi, ka faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku. Saboda haka in dai gaskiya ce a faɗe ta, fa man sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya kafirci. Saboda haka duk abin da zaka, Allah ce to inna a'tadna lizalimin nar, su azzalimai musu tanadin wuta. Allah ka tsare maka kare mu. Kenan kaga idan ka bauɗe da gangan ka san makomarka, idan kuma ka miƙe da taimakon Allah, to wannan ka san makomarka gidan aljanna ne. Allah taimake mu da miƙewa matsaya kan gaskiya. Saboda haka ya ce fala takunanna minal mumtarin, kar ka zamanto daga cikin masu shakka, a shaki na fihi, su zamanto suna shakka akan wannan gaskiya din. Ay min hadha nau, na daga wannan nau'i, fa huwa ablagu min la tamtar, wato wannan shine wato karkai shakka. Wato ma'ana ana buƙata ka riƙe ka tabbata akan wannan magana, ita ce gaskiya, babu wani abin da yake za a kwatanta da ita. Sai Allah ya ce mai
ولكل وجهة هو موليها.
Na'am.
فاستبقوا الخيرات.
Na'am.
أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا.
Na'am.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa wani kullin, ga kowanne daga cikinsu, ay fariqun min al'umam, waɗansu yankin jama'a na daga al'ummomi, wujahatun, suna da ainihin wato ƙiblatun, yadda suke fuskanta. Huwa alfariqu muwalliha, wannan fuska ko kuma fuskanta, kowane fariƙi yadda yake fuskanta na daga yadda ya sa a gaba. Ay wajahu bi nafsihi fi salati, yadda yake fuskanta da fuskarsa a lokacin yin sallah. Saboda ka kowa da nasa tsari. Shi kuma na sallallahu alaihi wasallam abin da aka sanya masa shine Ka'aba. Bayan Baitul Muqaddas an umarce shi ya bar wannan waje ya dawo wato Ka'aba. Saboda haka kaga wannan shine Allah ya ce fastabiqul khairat, ku yi gaggawa cikin yin aiki da da'a ga Ubangiji da mai ƙauya. Duk abin da ya zo na gaskiya, Allah kar ka yadda a barka a baya, kar ka yadda sai da ka gaba sarki sai Allah ka miƙa wuya. Ana zuwa da gaskiya ka yi tarab ka karɓa, domin duk abin da ya zo na gaskiya waɗanda suke na farko suka riƙa, to suna da wani bambanci, suna da wata miza da waɗanda suka zo daga baya. Kun ga Allah ya bayyana mana as-sabiquna al-awwalun. Saboda haka kun ga saboda sun riƙi gaskiya tun farko ne. Saboda haka Allah yana cewa badiru ila ta'ati wa qabuliha, ku yi gaggawa zuwa ga da'a ga Allah da kuma karɓan gaskiyar. Saboda haka muna jan hankalin al'umma ga baki ɗaya, in gaskiya ta zo karkai tunanin daga bakin wa take.
In gaskiya ta zo karkace waye ya faɗa, in gaskiya ta zo kowa ya faɗa ka karɓa ka yi aiki da ita. Sai ka dubi waye asalin mai magana, ba wanda yake ga maka yanzu ba. Yanzu tana yi wa ɗanka ko jikanka ya yi karatu ya ga maka gaskiya ka riƙa shakkar abin, to ai magana ta Allah ce ko magana annabi sallallahu alaihi wasallam, duk tsofanka ka kai annabi ne? To saboda haka ai kaga ya girme ka, to maganar sa ka yarda da ita, ko da ma za a ce ta ɓangaren shekaru ne za a lura, ba ma ta ɓangaren daraja ba. To ballantana ga shekarun ga daraja, kaga ba ta yadda za ka botsa yau maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, ballantana kuma Ubangiji shine ya halicce ka. To saboda haka jama'a daina taurin kai akan hukuncin Allah da dokar Allah. Mazan mu da matan mu mu tattaro mu miƙa rayuwar mu ga Allah da mu samu tsira daga Ubangiji. Allah ya ce to aina ma takunu, ku sani a duk yanda kuke, ya tabi kuma Allahu jami'a, Allah zai zo da ku gaba ɗaya, ay yajma'ukum yawmal qiyamah, zai tara ku gabaki ɗaya ranar tashin alƙiyama, da wanda ya mutu a Amerika, da wanda ya mutu a China, da wanda ya mutu a guran da ya fi wa'annan gurare ma nisa, da mutumin da yake mutu a cikin garin Katagum, da mutumin da ya mutu a can ko Damban ko Gaɗau ko Kore ko abin da ya shafi wasu gurare daban-daban irin su garin Babani a yankin Jama'a da sauran Alƙaleri ko Maruta. Duk waɗannan gurare a ko'ina kake za a tattaro ku sai a haɗa mu gaba ɗaya gure guda. Saboda haka wannan al'amari ne na Ubangiji. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah madauka fa ijazikum bi amalikum, sai saka muku akan ayyukanku. Saboda me? Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Babu abin da ya gagari Allah, kuma babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Saboda haka jama'a, amfanin hankali jin gaskiya ya aiki da ita, amfanin rayuwa yi wa Allah da'a. Idan mutum baya wa Allah da'a, rayuwarsa ba ta da amfani. Allah ya tsare mai kare mu. Sai Allah ya ce mai
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Na'am.
إنه للحق من ربك.
Na'am.
والله بغافل عما تعملون.
To Allah maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa wa min hayth, duk ta yanda ka kasance, kharajta ka fita, li safarin dan yin tafiya, fa walli wajhaka shatr al masjid al haram, ka juyar da fuskarka ta sansanin ko ta sasarin ko ta ɓangare ko ta gefe na abin da ya shafi wato haram, haramun lahil makki. Wa innahu lal haqq, wallahi fuskantar wannan waje da ibada, juyar da fuska zuwa ga wannan waje, wallahi gaskiya ce, min rabbika, daga wajen Ubangijinka. Saboda haka babu wata magana da za ta zo a cikin Alkur'ani na ɗauke ta ƙarya, sai kafiri ne yake ɗaukan haka. Ya ce wa mallahu bi gafilin, Allah bai zamanto mai rafkana ba ne dangane da amma ta amalon abin da kuke aikatawa. Saboda haka komai daren daɗewa aikin da kuke aikatawa, to Allah zai nuna wa kowa aikinsa kuma a bai sakamako a kai. Taqaddama misluhu, misalin wannan ya gabata, wa kararahu li bayan tasawil hukum safar wa gairi, wato ya maimaita wannan ne don a bayyana daidaituwa tsakanin hukuncin tafiya da kuma waninsa. Kaga ba a cewa in kana tafiya ka fuskanci alƙiblar da ba Ka'aba ba, ko ina ma ka fuskanta, a'a, sai ka ci adiyan da kake ɗin nan ka juyo zuwa ga wannan waje. In a gari kake ma nan ma ka yi ƙoƙari ka juyo zuwa ga wannan gari, a wannan waje. To saboda haka wannan ana nuna mana ɓangaren gabas, kamar mu da muke nan yamma, to ita ce alƙiblar mu wadda za mu fuskanta. Saboda haka wanda suke kudu kuma, to su arewa za su fuskanta, wanda suke arewa kudu za su fuskanta, wanda suke yamma za su fuskanto, wanda suke gabar za su fuskanto yamma. To wannan tsari ne na Allah. Wannan Ka'aba ita ce cibiyar duniya. Malamai suna bayani idan da za ka gwada duniya gabar da yamma, kudu da arewa, Maka ita ce tsakiya. Saboda haka Allah shi fi kowa ilimi, shi fi kowa sanin abin da yake akwai. Don haka ya zaɓe ta, ya zaɓi yaren wannan waje don ya zamanto da shi za a yi communication tsakanin Allah da bayinsa.
Allah Ubangiji ka ƙara mana fahimta da ganewa. Na'am. To alhamdulillah, lokaci yayi. To Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara taimako. Yan uwa musulmi, nan za mu tsaya sai in Allah ya kai rayuwa, wanda Allah ya sa suna raye. Insha Allah mun tsaya akan aya ta 148, za a tashi akan aya ta 149. Wanda Allah ya sa rayuwarsa ta kai, to muna fatan Allah ya sa rayuwar mu ta kai. Amma ba ta kai ba, muna fatan Allah ya sa mu cika da imani. To ƴan uwa musulmi, wannan darasi ne. Yanzu kuma kamar yanzu ake ce za a fara azumi, gashi yau har mun kai 25, in Allah ya sa mun kai. To saboda haka muna roƙon Allah ya ƙara albarka. Karatu da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu. Wanda ya gina wannan masallaci, Allah ka ƙara masa albarka, ka ƙara ma dukiyarsa albarka. Allah ka tsare gidansa, ka tsare dukiyarsa, da dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa su ma wannan roƙonka Allah ka tsare mana su, ka tsare dukiyoyinsu. Allah ka ƙara musu albarka, ka rufa mana asiri baki ɗaya. International Alaramma Malam Abdulrahman, muna roƙonka ya Allah ka ƙara masa albarka, ka ƙara masa taimako, ka ƙara riƙe masa haddasa. Allah ka hana ta masa zaure, Allah ka hana haddasa ta zaure, Allah ka tabbatar da alkhairi baki ɗaya. Allah ya yawaita mana irin su, Allah kuma ya ƙara mana ilimi da fahimta da ganewa. Mu ma Allah sa mu gane Qur'ani mu fahimta. Allah taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya.
أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko wannan bayyana da farin ciki na da subhanahu wa ta'ala ya kaddara halattowar wannan wata mai alhurma, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon azumtar wannan azumi, kuma Allah Ubangiji ya kaddara shugabanni na ƙasa suka turo mana wayannan manya-manyan malamai a wannan gari namu mai albarka don gabatar da wannan tafsirin Alkur'ani mai girma. Daga ciki kowa ya sani, mutumin da yake cikin garin Azare da Katagun gaba ɗaya, ƙasar Katagun, ya san tafsirin da ake a wannan masallaci na Sardauna Road ana yin sa ne a ƙarƙashin local government take turowa mai tafsiri wannan masallacin. A bara waccan ne aka turo mana mai tafsiri daga jiha. Cikin ikon Allah da baiwarsa da rahamarsa, yau gashi an turo mana wadda zai yi tafsiri daga national, wadda yake wakiltar shugaban malamai na ƙasa da ƙasa a wannan masallaci na Kitabu wa Sunna. Gaskiya ba abu ƙaramin abin farin ciki ba ne da ci gaban mu a gurinmu. Muna fatan Allah Ubangiji ya tara mu, ya tara zukatanmu guri ɗaya don mu haɗu mu riƙa gabatar da aikin addini a duk lokacin da ya taso, amma a ƙarƙashin gaskiya. Kullum abin da nake magana kansa, duk abin da za mu yi shi mu tattara mu yi shi, amma a ƙarƙashin gaskiya, kada rashin gaskiya ya shiga. Domin idan kullum gaskiya tana gudanuwa tsakanin al'umma, za a riƙa jin su murya ɗaya. Duk wanda yake jin abubuwan da ake malamin da yake gabatarwa gun tafsiri guda biyun nan, alal hakika sai dai godiya akan abin da ya mana, domin iya taimako, iya kariya, iya faɗakarwa ya mana ga mai hankali. Ya gama mana aiki, ya gama mu ɗora mu a layi, illa iyakaci mu kuma mu kaddamar da aiki, mu ci gaba da aikin addini har zuwa baɗin Allah ya dawo mana da shi, kuma du ya zo ya gina akan abin da ya gina ya bar mu da ya bar mu akai. To ba zan tsawaita lokaci ba. Gaskiya a matsayina na shugaban kwamitin wannan masallaci, na yi farin ciki matuƙa da masallacin nan ya zama katafaren masallaci da muka yi ƙoƙari muka ba da gudunmawa a sarkin kasuwa wajen ginin wannan masallaci. Muna fata Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Wannan aiki da wannan bawan Allah ya yi, idan mutum ya zo ya ga farkon lokacin da muka fara wannan aikin nan, daga fara sayan gidajen nan da na yi cinikin gidaje a gurin masu gidajen nan, wallahi ba wanda zai ce abin nan zai yi. Idan ka ji kuɗaɗen sai ka ɗauka ba za a biya ba. Amma cikin ikon Allah, duk rigimar da aka yi da masu gidajen da fama da tsawwalawa da a ɗaga, a yi kaman an sayar, a yi kaman an fasa, da Allah ya kaddara za a yi, sai kowa yadda ya sallama. Kowanne ranar da ya sallama, kusan watan washe gari ake tura mar kudinsa. Kuma cikin ikon Allah masu gidajen sun fita. Ga yau gashi gidajen nan sun zama masallaci. Wanda bai san gidajen nan ma a ce akwai gidaje a nan ba zai yadda ba. To Allah hakika Alhaji Musa Bello Kitabu suna sarkin kasuwar Katagum, wannan bawan Allah ya yi amfani da dukiya kuma ya mallaki dukiya, yana da dama akan dukiya. Wannan shine dama akan ta. An mallake ta, an yi aikin alkhairi da ita, an sha gabanta, bata wuce gabansa ba. Domin wanda dukiya ta wuce gabansu ba za su iya wannan aikin ba. Amma shi tana bayansa ne, yana gabanta, da haka yana juya ta yadda yake so. Muna fata Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Wayannan shugabanni da aka turo mana daga national suka zo suka karantar da mu, suka gyara tarbiyoyinmu, suka gyara zukatanmu, suka gyara manufofinmu da suka same mu, wasu manufofin wasu nan wasu nan. Allah saka muku da alkhairi. Allah sa sakamakon wannan aikin da kuka zo kuka yi a cikin garin ƙasar Katagum, aljannar ku su ita ce masaukin ku. Ba zan tsawaita ba domin na san akwai masu yi, na san minti 5 aka bani. Ai abin akwai daɗi ne. Wato kusan ina duba yadda yanayin yadda rayuwar gun take, kuma na ga yadda abin ya zama yanzu. Gaskiya ina cikin farin ciki, ina kuma addu'a Allah Ubangiji saka kowa da alkhairi. Yadda kowa ya zo gurin nan ya taya mu murna, to Allah Ubangiji ya biyo kowa lada, kuma Allah mai da kowa gidajensu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa takaitaccen jawabi kuma mai ratsa zukata sannan mai ratsa gangar jiki daga shi shugaban kwamitin wannan masallaci kairi. A wanda zai zo ya ci gaba da gabatar da jawabi shine za mu saurari shugaban kwamitin tafsiri na ƙungiyar Jama'atu Izal Biɗa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris, ƙaramar hukumar Katagum, Malam Idris Muhammad zai zo ya gabatar da jawabi a madadin kwamitin tafsiri na ƙaramar hukumar Katagum. Muna roƙon Allah shi ma madaukakin sarki ya lankwanta masa alkhairi cikin jawaban da zai gabatar mana. A karmakallahu, bismillah.
إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغنيهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجويهم وأن الله علام الغيوب.
سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. إن تغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله، والله لا يهدي القوم الفاسقين. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، وقالوا لا تنفروا في الحر. قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا، إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره، إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع الرسول استأذنك أولي الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Bawan Allah yana da shekaru kuma ba shi da wasa a wajen aiki. Tsayuwarsa akan aiki, wallahi mai ƙarancin shekaru ma ba zai iya ba. Gaskiya ya cancanci addu'a. Ubangiji Allah ya saka mar da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. A wanda zai gabatar da jawabi na gaba shine shugaban ƙungiya na ƙaramar hukumar Katagum, wanda zai gabatar da jawabi a madadin ƙungiya gaba ɗaya insha Allahu. Kuma wanda zai wakilce shi shine mataimakin shugaban gudanarwa na ƙaramar hukumar Katagum, Alhaji Isa Suleiman. Shi zai zo ya gabatar da jawabi a madadin ƙungiya gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi ma ya masa guduma, ya masa jagoranci. Allah, bismillah.
Na ƙasa musamman a Sheikh da shi shugaban gudanarwa na ƙasa da mataimakansa Isa Wazir Muhammad Gombe da mataimakansa kuma Alhaji Kaloma. Muna fata Allah ya taimake su gaba ɗaya. To alhamdulillah, komai kamar yadda muka sani, da yake farko yana da ƙarshe. Kamar jiya ne aka ce an fara wannan tafsiri. Muka buɗe kuma ga shi yau Allah za a yi. Musamman
Duk ya gina wannan masallaci.
Kun san ba da yadda aka yi, ɗan adam yana da gazawa, ba mamaki yadda suka ɗauke mu, to ba mu kai wannan abun ba. To muna fata dai Allah saka musu da alkhairi, Allah sa kuma makoma ita ce gidan aljanna. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, mun saurari jawabi na godiya kuma a madadin ƙungiya gaba ɗaya, wanda shi mataimakin shugaban gudanarwa na ƙaramar hukumar Katagum, Alhaji Isa Suleiman, ya gabatar. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Masu abin da abunsu daga jin yadda ya biyo matakan gabatarwa, ka san ɗaya ne daga cikin jagororin ƙungiya wanda kuma ya san ƙungiyar. Allah ya saka da alkhairi. Wanda yake biye masa baya, wanda zai gabatar da jawabi na kusa da ƙarshe, shine wakilin sarkin kasuwa, filin da sarkin kasuwar ƙasar Katagum ne, kuma alhamdulillah ya turo wakilinsa, limami na kamsa salawat na wannan masallaci, shugaban majalisar malamai na reshen Matsangon Gabas, Malam Abubakar Nuhu, shi zai wakilce shi da jawabai da ya turo a madadinsa. Shi ma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya masa gudumawa, ya masa jagoranci. Zai gabatar da wannan jawabi kamar yadda an ambata mana a madadin sarkin kasuwar ƙasar Katagum ne, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba dan mai gabatarwa ya faɗi cewar wakili ba ne yake a ce sarkin 'yan kasuwa ya tsaya, sai dai rashin tsawo. To amma alhamdulillah, dama ni wakilinsa ne a dukkan al'amarin da ya shafi addinin musulunci. In dai gidauniya ne ta musulunci, ne wakilin sarkin 'yan kasuwa tun kafin ya zama sarkin 'yan kasuwa. Allah ya saka masa da alkhairi. To sarkin 'yan kasuwa ya wakilta ni akan hakika. A kafin na faɗa abin da zai faɗa, muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da kuma manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama. Kuma Allah ka ƙara mana albarka wannan wata da muka gabata kuma muke cikinsa. Shugaban malamai na ƙasa da ya turo mana wayannan manya-manyan malama, da shi da mataimakansa, da shugaban ƙungiya na ƙasa da mataimakansa, da shugaban ƙungiya na jihar Bauchi da shi da mataimakansa, har ma shugaban ƙungiya na Katagum Local Government da shi da mataimakansa. Sarkin 'yan kasuwa yana godiya, yana ƙara musu addu'a ga wannan alkhairi da ya fuskanta a cikin wannan masallaci. Kuma yana kai ya ce in faɗar da sanar da kuma na isar. Allah ya taimake ku da isarwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Eh to shi ke da to shi yayi da kansa da suke halatta. Sarkin 'yan kasuwa ana nuna masa su a cikin hoto, yana gani, ya ce yana wa jama'a godiya, Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe, shugaban malamai na jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi Usman ko, Ubangiji Allah saka mu da alkhairi. Malam ya ce, amma fa baya guri na, ya ce zan baka naira 50,000 za a ƙara mai a motarka. Sannan ya ce Allah ramma Hafiz Malam Abdulrahman Shuaibu Ahmad, shi ma zan bashi naira 50,000 ƙara.
Allahu akbar. Allah ya kawo su da alkhairi. Alhamdulillah, mun ji
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu iko muka zo wannan rana da muka ambata adadin kwanakinta a farkon tafsiri, kuma a daidai wannan lokaci da muka kammala wato karatu na watan Ramadana a cikin wannan masallaci, yanzu ana jawabin rufewa ne. To muna roƙon Allah taimake mai ba mu nasara da dacewa. Bayan miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ina ƙara addu'a ta musamman ga shugaban malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda Allah ya taimake shi da rarraba malama dangane da waɗannan ayyuka, har ma da mu almajirai. Allah ya ƙaddara aka tura malama, mu ma almajiran aka turo mu don mu zo mu gabatar da wannan tafsiri, kuma Allah ya ƙaddara mun gabatar da wannan tafsiri. Muna roƙon Allah ya sa ba mu baiwa malam kunya ba cikin abin da muka yi. Allah ya sa wannan aiki namu Allah ya karɓa, da shi malam ɗin da mu da aka turo muka zo muka yi, to Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Allah ya tabbatar da mu cikin alkhairi. Malam yana bayanin cewa lallai mutanen Katagum, malam yana cewa a gaya muku lallai ku sani babu wata hanya da ɗan adam zai bi ya tsira duniya da lahira kamar riƙe tauhidi. Kuma an san ku da daɗewa wajen riƙo da sunna da tsayawa akan tauhidi. To malam yana cewa duk yanda al'amari ya kai ya kawo, kada wani ya kuskura ƙafarsa ta zame, don zamewar ƙafa yadda ce ta mutum, tsayawa akan addini taimako ne daga Allah. Ina fata an fahimce ni. Zamewar ƙafa ganin damar mutum ne, tsayawa akan addini taimako ne daga Allah. Tunda Allah ya ce fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu sai kuna kan musulunci. To kaga wanda ya mutu ba akan musulunci ba shi ya so, Allah ya tsare mu ya kare mu. To malam ya ce lalle a tsaya akan aqida ta tauhidi da kuma riko da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce kuma a ƙara haƙuri da juna. Da tafiya ta rayuwa babu yadda za a yi ba samu sartse ko tuntuɓe ba, amma idan aka yi haƙuri za a warke daga wannan sartsan ko daga tuntuɓen, ko dai a cire sartsan ko kuma nama ya zo ya rufe shi ma ya zama jiki. Saboda haka wannan a lura da irin waɗannan al'amura, Allah sa mu dace. Kuma malam ya ce mu ƙara haƙuri da juna dai, mu ƙara haƙuri da juna, ba a kaiwa ga cin nasara sai an yi haƙuri. Allah Ubangiji ya ƙara muku taimako. Kuma malam ya ce mu ƙara yin addu'a ta musamman ga shi sarkin kasuwa na ainihin wato Katagum, Alhaji Musa Bello. Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya tsare masa gidansa, Allah ya tsare masa dukiyarsa cikin irin waɗannan ayyuka da yake gabatarwa na ƙoƙarin gina musulunci da gina al'umma. Allah ya ƙarfafe shi, ya ƙara wa dukiyarsa albarka.
Sanya 'ya'yansu cikin addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su, ya shiryar da mu gaba ɗaya. Allah rama, bismillah.
Gidan alkhairi haka na jiha, Allah ya saka musu da alkhairi, har zuwa na ƙasa baki ɗaya. Muna addu'a ga ainihin wanda ya gina wannan masallaci, Alhaji Musa Bello, Allah ya karɓi wannan aiki nashi, ka gina masa gida a gidan aljanna, ka tsara dukiyarsa, ƙara mata albarka. Wannan wakili nashi, Malam Abubakar, Allah ka mushi kyakkyawan sakayya, wanda kullum muna tare da su a wannan wuri, da su Malam Isa, mataimakin shugaban gudanarwa, kullum suna wannan wuri ana wannan aiki. Muna addu'a Allah ya biya da gidan aljanna. Ga matasan alkhairi, su ma kullum suna wannan wuri, da ainihin dattawan alkhairi kullum suna wannan wuri, da yaran mu ƙanana, ga 'yan agaji da duk wanda suke halartar wannan wuri, da ma wanda a nesa suke amma suna ba da aron kunnuwansu, Allah ka biya su da alkhairi. Wanda suke neman addu'o'i, wanda suka ambata da wanda ba su ambata ba duka, Allah kai ne mujibud da'awat, Allah ka amsa mana baki ɗaya. Ga su Honorable Usman cikin masu ƙaunanmu, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Da su Malam Kabiru man to man, Allah ya ƙara ma arzikin shi albarka. Akwai wani matashi shi ma Malam Kabiru a wannan anguwa, yana cikin masoya, dukkan ku masoyanmu ne, Allah ka haɗa mana wannan soyayya a gidan aljanna. Ya Allah, muna roƙonka, kowa da buƙatansa na alkhairi Allah ka biya masa. Wanda aka yi kidnapping iyalansa, Allah ka sako su. Wanda suka rasu ciki, Allah ka sa sun yi shahada. Wanda suke neman jari aka musu alkawari, Allah ka tabbatar musu. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Duk wanda suka ambata da wanda ba su ambata ba, Allah ka fi mu sanin bukatan kowa, Allah ka biya mana. Yan agaji, Allah ya saka muku da alkhairi. Shugabanni, Allah ya saka muku da alkhairi. Ainihin Radio FM, Allah ya saka muku da alkhairi. Ga shi ma wakilinsu kullum muna tare da shi, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Wannan gari na Azare, Allah ya ƙara ma wannan gari albarka, da wannan ƙaramar hukuma ta Katagum. Duk addu'o'in da malam ya yi ga manyanmu shugabanni na gwamnati da na addini duka, Allah muna roƙonka ka amsa baki ɗaya. Ɗaliban ilimi a matakai daban-daban, Allah ya samu abin da suke nema albarka, na boko da na addini. Lakcarorinsu da malamansu na sakandare har zuwa kwalejoji da ma na firamare duka, Allah musu kyakkyawan sakayya. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka wannan ƙasa, Allah ka ƙara ba mu zaman lafiya. Damuwoyi da ke cin wannan ƙasa, Allah ka kwaranyar da shi, ya azizu ya gafar ya rabbal alamin. Wannan wata da muke ciki, watan rahama, watan gafara, watan yantarwa, ya Allah Ubangiji, dukkan fadilan da ke ciki Allah ka sada shi gare mu. Mu karanta alamashara kafa ɗaya, Allah ka amsa mana, ka yassara mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansabu ila rabbika farghab. Shi ma Malam Amiru, wato Ammar, Malam Ammar, shugaban kwamitin matasa da 'yan majalisansa baki ɗaya, Allah ka musu kyakkyawan sakayya, wanda sun yi amfani da wannan dama sun shirya lakcoci wanda aka gabatar. Allah karɓi wannan aiki ka sa a mizanin lada, Allah ƙara ma rayuwarku albarka. Malam ya ce yabanya Allah ya fishe ki fari. Daraktan wannan kamfani Alhaji Babayo, dattijan arziki, mutumin alkhairi, jakadan alkhairi, Allah ka mashi kyakkyawan sakayya, Allah ka ƙara daga darajansa. Muna addu'a ga kuma shi shugaba na gudanarwa Alhaji Baffa, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara ma zuriyarsa albarka. Ga wanda yake wakiltansa wannan wuri kullum shine Alhaji Jamilu, da shi da 'yan uwansa, Allah ya ƙara muku albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار القهار الوهاب، الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.